Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 21 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Shugaban ƙungiyar Fata Zango Foundation Dr. Muhammad Musa Zango ya ce za su ci gaba da jan ragama domin ɗora likitocin haɗa magani masu tasowa akan hanya da yadda za su zamto sun amfanar da al'umma akan hanya ta gari. Dr. Zango ya bayyana haka ne a yayin taron da ƙungiyar likitoci masu tasowa ɓangaren haɗa magani a jihar Kano suka shirya, wanda suka tara ƙwararru a ɓangaren ta yadda za su ɗora su akan hanya mai ɗorewa ta hanyar ba su shawarwari masu amfani. Gidaje sama da 270 ne suka rushe yayin da yara sama da 400 suka rasa matsugunansu sakamakon ambaliyar ruwan sama a Zaria ta jihar Kaduna. Ruwan sama da aka yi an yi ne lokaci na tsawon lokaci mai tsawo a ranakun Alhamis da Juma'a, wanda hakan ya haifar da ambaliya a yankuna da dama a Zaria. A jihar Kano, Matashiya TV ta gano wasu ƙauyuka da ambaliyar ruwan sama ta lalata gidaje sama da 1,500. Wasu mutane shida suka rasu yayin da wasu suka jikkata sakamakon ambaliyar ruwan sama. Haka zalika ambaliyar ta lalata gonaki masu yawa da mutanen ƙauyukan ke gani ba za su samu rabin amfanin gonar da suka samu a bara ba. Rahoton yana nan tafe. Ɗaruruwan matasa a jihar Kwara ne suka tare babbar hanya tare da yin zanga-zanga sakamakon ƙaruwar hare-haren masu garkuwa da mutane a yankunan su. Matasan Isanlo Isin Oke, Onibinda Edidi su tare babbar hanyar a jiya Asabar, inda suka tare babbar hanyar Ilorin zuwa Omo zuwa Aran zuwa Kamma, inda suke neman mahukunta da su kai masu ɗauki dangane da ƙaruwar hare-hare a yankunan su. Gwamnatin jihar Akwa Ibom ta ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren lafiya tare da sake duba fasalin tsarin da samar da hanyoyi na ci gaba a ɓangaren. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa a jihar, kwamishinan yaɗa labarai a jihar Elder Aniken Umana ya ce an ɗauki matakin hakan ne domin kawo sauyi a ɓangaren baki ɗaya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.